Masu kallo da sauraron gidan talabijin na Unity TV, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin jaridunmu a yau. Shirin jaridunmu a yau shiri ne da ya saba zuwa muku kai tsaye daga gidan talabijin, kuma shiri ne da yake duba jaridun ƙasa Najeriya tare da labarai da suke ɗauke da shi. A yau Laraba, Abdulhafiz Abdullahi Aliyu ne zai gabatar da shirin. Da farko za mu fara buɗe kallabin shirin ne da wannan jarida ta Leadership, inda ta ɗauko babban labarinta da ke cewa yajin aikin ASUU ya kusa zuwa ƙarshe a yayin da ita gwamnatin tarayya take nazarin ƙudurin nan da ta ɗauka a da cewa ba aiki ba albashi. Wannan labari yana a shafi na 4 na ita wannan jarida ta Leadership. Yajin aikin ASUU dai ya shiga sama da kwanaki 200 kenan ana gabatar da wannan yajin aiki, amma shigowar vice chancellors na jami'o'i da gwamnatin tarayya ana duba yiwuwan cewa wannan yajin aiki ya zo ƙarshe. Idan muka tafi shafi na 13 na ita wannan jarida ta Leadership, za mu ga ta ɗauko labari ne da ke cewa mutane 15,000 ne suka amfana ko kuma suka ci moriyar kiwon lafiya a jihar Kogi, inda ake ƙoƙarin ƙaddamar da shiri na Bello Care Program. Wannan labari yana a shafi na 13 na ita wannan jarida ta Leadership. A shafi na 11 na jaridar Leadership ta ɗauko labari ne da ke cewa a shafi na 11 na jaridar Leadership ta ɗauko labarin da ke cewa bayan wa'adi da ma'aikatan wutar lantarki suka bayar ya zo ƙarshe, suna duba yiwuwar cewa za su koma wannan yajin aikin domin gwamnati bata biya musu buƙatunsu ba. Wannan labari yana a shafi na 11 na ita wannan jarida ta Leadership. Kwanaki 30 kenan da ya wuce ita wannan ma'aikatu waɗanda suke aiki a fannin wutar lantarki na ƙasar nan suka tsanduma yajin aiki, inda ƙasar gaba ɗaya ta kasance ba wannan wutar lantarki. Shigowar gwamnati da ta ba su haƙuri ta ce za ta duba yiwuwar ƙudirin da suka gabatar. To wannan wa'adi fa ya ƙare kuma gwamnati bata cika waɗannan ƙudirin ba, suna duba yiwuwar komawa yajin aiki. Wannan labari yana a shafi na 11 na ita wannan jarida ta Leadership. A shafi na 7 kuma labari na ƙarshe a jaridar Leadership ta ɗauko labarin da ke cewa rikicin PDP, ku cire mu daga sha'aninku, APC ta gayawa ta faɗawa Ayu, kuma Ayu shine shugaban jam'iyyar na PDP. Jarida ta biyu a wannan rana ita ce jaridar Vanguard, inda ta ɗauko babban labarinta da ke cewa PDP sabon shirin korar Ayu ya kuno kai yayin da makusantar shi Ayu ɗin suke ɗauke da shirin koda ta kwana. Wannan labari yana nan a shafi na 5 na ita wannan jarida ta Vanguard. Idan masu sauraro da kallo, idan kuna bibiyan al'amuran ƙasar nan, ita PDP ta ce babbar jam'iyyar hamayya a ƙasa Najeriya, yayin da take ta fama da rikicin cikin gida tun bayan da ta ƙaddamar da babban taronta na ɗan takarar da zai mata shugabancin ƙasa a zaɓen 2023, inda wasu suke ganin cewa tun da shi ɗan takarar shugabancin ƙasan ya fito daga arewa, Alhaji Atiku Abubakar, to kamata ya a ce shi Ayu shugaban jam'iyyar shi ma fito daga arewa, to ya sauka shugabancin ya koma kudancin ƙasar Najeriya. Domin karanta wannan cikakken labari yana nan a shafi na 5 na ita wannan jarida ta Vanguard. Idan muka tafi shafi na 8 na jaridar Vanguard, ta ɗauko labari da ke cewa Boko Haram da 'yan bindiga kan iya kawo ƙarshen coci a Najeriya idan a cewar wata ƙungiya ta PFN. Domin karanta wannan labari yana nan a shafi na 8 na ita wannan jarida ta Vanguard. A shafi na 9 na jaridar Vanguard ta ɗauko labari da ke cewa 2023 za mu fito da rajistan waɗanda za su kada ƙuri'a a cewar hukumar zaɓe ta ƙasar nan wato INEC. Kuma wannan labari yana nan a shafi na 9 na wannan jarida ta Vanguard. A shafi na 13 na jaridar Vanguard ta ɗauko labari ne da ke cewa yadda 'yan bindiga suka tarwatsa taron jam'iyyar Labour Party a Enugu. Wannan labari yana nan a shafi na 13 na wannan jarida ta Vanguard. A shafi na 12 na jaridar Vanguard kuma labari na ƙarshe da zamu ɗauka a jaridar Vanguard, labarin ne da ke cewa shekarar 2023 matsalar da Najeriya za ta shiga idan har mulki ya ƙara komawa arewacin Najeriya a cewar wata hukuma ta PANDEF. Wannan labari yana nan a shafi na 12 na ita wannan jarida ta Vanguard. Idan muka duba jaridar Daily Trust ta ɗauko babban labarinta ne dangane da rikicin malaman jami'a na yajin aiki da suke gabatarwa. Ta ce Gwamnatin tarayya za ta ƙara wa farfesa kaso 30% na albashinsa, yayin da sauran ma'aikatan jami'an kuma za a ƙara musu kaso 23.5%. Kuma wannan labari yana a shafi na 4 na wannan jarida ta Daily Trust. A gefe guda kuma za mu ga inda ita gwamnatin tarayyar ta yi alkawarin za ta sake naira biliyan 200 a shekara mai zuwa na allowances na su malaman jami'o'in. A shafi na 12 kuma na wannan jarida ta Daily Trust ta ɗauko labari da ke cewa sama da ƙananan kasuwanci, sama da ƙananan masana'antu miliyan 2 ne suka rushe a cikin shekara 2 a cewar hukumar SMEDAN. Kuma hukumar SMEDAN ita ce take lura da ƙananan masana'antu da 'yan kasuwa na nan Najeriya. Wannan labari yana a shafi na 12 na ita wannan jarida ta Daily Trust. A shafi na 3 na jaridar Daily Trust ta ɗauko labarin da ke cewa hukumar kwastam ce ta kama sinadarin da ke fashewa tare da kuma jigun kakin sojoji a jihar Ogun. Kuma wannan labari yana a shafi na 3 na ita wannan jarida ta Daily Trust. Har ila a shafi na 3 na jaridar Daily Trust ta ɗauko labarin da ke cewa muna biya masu sayar da man fetur naira mun biya masu sayar da man fetur naira biliyan 103 a cikin watanni 9. Wannan kuma labari yana a shafi na 3 na ita wannan jarida ta Daily Trust. A shafi na 5 na jaridar Daily Trust kuma labari na ƙarshe a cikin jaridar za mu ga labarin da ta uku da ke cewa sama da likitocin Najeriya 2,000 ne suka tsallake ƙasar Najeriya suka tafi ƙasashen Turai, Saudi Arabia da Canada a cikin watanni 6 kacal. Wannan babbar barazana ce ga ƙasar mu Najeriya. Jarida ta ƙarshe a wannan rana ita ce jaridar The Punch, inda ta ɗauko babban labarinta da ke cewa yaƙi da fataucin ƙwayoyi, gwamnatin tarayya ta garkame asusu guda 600 ta kuma ƙwace motocin alfarma har guda 249. Wannan labari yana nan a shafi na 2 na ita wannan jarida ta The Punch. Idan muka tafi shafi na 8 na jaridar The Punch ta ɗauko labarin da ke cewa hukumar zaɓe ce INEC ta ce ta cire sunayen waɗanda suka yi rajista har sau biyu daga portal ɗinsu, a cewar shi shugaban hukumar zaɓe Mahmud Yakubu. A shafi na 30 na jaridar Punch ta ɗauko labari da ke cewa Majalisar Koli ta PDP wato NEC ta rabu kanta ko kuma ya rabu dangane da tsige Ayu. Wani labari yana nan a shafi na 30 na ita wannan jarida ta The Punch. Labari da ke shafi na 16 na jaridar The Punch ta ɗauko labari da ke cewa gwamna ba zai tsoma baki akan lamarin kakakin majalisar Ogun ba, a cewar kwamishina. Shi dai kakakin majalisar Ogun ana zargin sa da cin hanci da rashawa. Labari na ƙarshe kuma yana shafi na 25 na jaridar The Punch ta ɗauko labari da ke cewa ƙarancin man fetur ya yi ƙamari a babban birnin tarayya Abuja, yayin da 'yan kasuwa ko kuma masu sai da gidajen mai, masu sai da man fetur ɗin a gidajen mai suka rufe gidajen man fetur ɗin nasu. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin jaridunmu a yau. A madadin hukumar gidan talabijin ta Unity TV, Abdulhafiz Abdullah Aliyu ya gabatar yake cewa mu huta lafiya.